فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan waje mai tarin albarka cikin wannan unguwa mai albarka don ci gaba da gudanar da karatu cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan 'yan uwa ba su manta ba, yau shine zamanmu na shida, kuma yau in muka kai azumi mun kai shida ko? To muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sa a mizaninmu na kyawawan ayyuka, Allah ya sa ya zamanto mana tsira gobe alkiyama. 'Yan uwa, kamar yadda kuka sani, har yanzu dai muna cikin Suratul Baqara, wanda jiya mun yi karatu cikin faɗin Allah Maɗaukaki, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ina ganin yau za mu tashi faɗin Allah, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih. Na'am, tafaddal mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. Allah Maɗaukaki ke cewa alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce alam tara, shin baka yi duba ba ne? Dan wannan hamza ɗin ta farko hamzatul istifham ce ta tambaya. Alam tara, shin baka yi duba ba ne? Amma malima suka ce abin da ake nufi a nan istifham ne, amma bi ma'anar taqrir wa ta'jib, da ma'anar tabbatarwa da kuma mamaki. Shin baka yi duba ba ne? Wato Allah yana nufin ya tabbatar da wannan al'amarin tabbas haƙiƙa ya faru da kuma mamakinsa. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake faɗi a wa'insu ayoyi da yawa, ko Allah ya ce alam ta'alam, ko Allah ya ce alam tara. Dukkanin wannan Allah yana yi ne don ya janyo hankalin mai sauraro zuwa ga wannan al'amari abun ban mamaki. To hakan nan ma Allah maɗaukacin sarki ya ce alam tara, shin ba kai duba ba ne? Malama suka ce duba irin na zuci, saboda ai abin da ya faru kai da ake magana da kai da Alƙur'ani ba ya faru ba ne a zamaninka, sai dai in aka baka labarin abin sai ka hararo shi a zuciyarka. To Allah ya ce alam tara, shin ba kai duba ba ne? Wa'insu malama suka ce wannan wato magana ana yi ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa'insu suka ce a'a, bayan annabi hatta masu sauraron Alƙur'ani, masu karanta Alƙur'ani, duk Allah yana magana ne da su. Alam tara, shin ba kai duba ba ne kai mai sauraron Alƙur'ani? Ko shin ba kai duba ba ne ya kai Annabi Muhammad? Wanda malama sun yi magana dangane da irin wa'annan alfaz da Allah ke amfani da su, irin wannan salo da Allah ke amfani da shi cikin Alƙur'ani, suka ce baya wuce yanayi guda uku. Suka ce imma dalili yayi nuni akan cewa wannan abu da Allah ke faɗi ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma al'ummarsa. Suka ce imma dalili kuma yayi nuni akan cewa wannan abu ya keɓanta ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Imma kuma babu dalili da za a samu ya nuna wannan na annabi ne sallallahu alaihi wasallama da al'umma, ko kuma a'a na annabi ne sallallahu alaihi wasallama kawai. Wanda irin wannan salo wanda Allah ke amfani da shi ya keɓanci Annabi Muhammad ne kaɗai sallallahu alaihi wasallam shine irin faɗin Allah maɗaukacin sarki. Allah ya ce alam nashrah laka sadarak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Kaga alam nashrah laka sadarak, wannan ya keɓanci Annabi Muhammad kaɗai sallallahu alaihi wasallama. Hakan nan abin da ke nuna cewa ana magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma al'ummarsa shine kamar faɗin Allah maɗaukacin sarki cikin suratul Talaq. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Kaga Allah ya fara cewa ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Kaga an kirayi manzan Allah, ka ce shi kadai za a yi wa wannan batu. Sai Allah ya ce idza tallaqtumun nisaa, idan za ku saki mata. Kaga wannan ana magana ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma al'ummarsa. Sai kuma wanda yakan iya ɗauka cewa da annabin ake da al'ummarsa kuma ake, shine faɗin Allah maɗaukacin sarki: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Allah ya ce haƙiƙa lalle mun yi wahayi zuwa gare ka da kuma waɗanda suke kafinka daga cikin annabawa kenan. Lalle da za ka yi shirka, lalle da aikinka ya ɓaci.
Haka Allah ya jero annabawa, Allah ya ce walau ashraku la'abita anhum ma kanu ya'malun. Da za su yi shirka, da Allah ya ɓata abin da suka aikata na ayyuka saboda sanadiyar wannan shirka. Wannan shine Bahaushe ke cewa tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Dan dukkanin annabawa Allah ya tsare su, na musamman ne, zaɓi ne na Allah. Allah yana fuskantar da magana ne zuwa gare su dan me shi ya kiyaya. To wannan annabi ma aka gaya wa aka ballantana ni ballantana kai. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki yake yafa komai amma baya yafa shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. A wata ayar inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Haka Allah ya ce unafa'a lillahi ghayra mushrikina bih wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw ta'wi bi'i ar-ri'u fi makanin sa'iq. To kaga dai irin waɗannan halat su ne Allah ke magana da su. Hakan nan ma Allah ya ce alam tara, shin ba kai duba ba ne kai mai sauraron alƙur'ani, ila alladhi hajja Ibrahim, zuwa ga wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, ai fi wujudihi wa fi uluhiyatihi. Shin ba kai duba ba ne zuwa ga wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim? Kalma ta hajja ta zo ne bi sighatil mufa'ala, kamar ka ce qatala ko dafa'a, wanda yana kasancewa ne tsakanin mutane guda biyu. Wannan galibi kenan. Qatala ai ba zai yaƙi shi shi kaɗai ba, dafa'a dole akwai wani a gabansa. Amma wannan wato bina'an alal aghlabiyya kenan, saboda kada ka ɗauke shi ka sa shi a wazanin safara wanda mutum shi shi kaɗai ne yake yi. To hakan nan kalmar hajja wato ala wazni mufa'ala kenan, mufa'ala bi sighatil mufa'ala kai shine ya faɗi shi ma ya faɗi, Annabi Ibrahim ya ce shi ma ya faɗi. To Allah ya ce ba kai duba ba ne zuwa ga wanda ya yi jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, cikin sha'anin Ubangijinsa, cikin samuwar Ubangijinsa, wanda Annabi Ibrahim yana kira ne zuwa ga bautar Allah shi shi kaɗai. Wannan kuma gaba ɗaya ma yana inkarin samuwar Allah ma. Sai Allah ya ce shin ba kai duba ba ne ilallazi hajja Ibrahima, zuwa ga wannan wanda ya yi jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, cikin sha'anin Ubangijinsa. An atawu Allahul mulk, kawai dan Allah ya bashi mulki. Allah ya ce iz qala Ibrahimu, yayin da Annabi Ibrahim ke ce masa rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Ubangiji na shine wannan da yake rayawa kuma yake kashewa. Qala sai shi ma ya ce ana uhyi wa umitu, ai ni ma ina kashewa ina kuma rayawa. Qala Ibrahimu, sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allah ya'ti bishamsi min al-mashriqi. To haƙiƙa fa lalle daga cikin aiki na Allah, tunda ka ce kana yin wancan, to ga wani nan ma shi ma Ubangiji na yana yi. Lalle Allah yana zuwa da rana daga mahudatta, to fa'ati biha min al-maghribi, kai ka zo da ita daga mafaɗarta. Tunda wancan ka ce ma kai ma kana yi, to ga wani shi ma Ubangiji na yana yi. Sai Allah ya ce fabuhita alladhi kafara, sai wannan wanda ya kafirce ya ɗimauce ya rasa yanda zai saboda an ƙure shi. Allah ya ce wallahu la ya'dil qauma zalimin, lalle Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. Mu koma ciki kamar yadda muka yi bayani a can, Allah maɗaukacin sarki farko ya ce shin baka yi duba ba ne zuwa ga wanda Wato yayi jayayya, yayi tattaunawa, yayi mujadala da Annabi Ibrahim fi rabbihi, ai fi wujudihi, cikin samuwar Allah, wa fi uluhiyyati, hakan nan cikin kadaitar Allah gurin bauta, shi shi kadai ake bautatawa, yayi musun aka. Malam ya ce fa Ibrahimu yad'u ila ibadatillahi wa'adahu la sharika la. Shi Annabi Ibrahim yana kira ne zuwa ga bautar Allah shi shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wa hadha yunkiru Allah ra'asan, wannan gaba ɗaya ma yana inkarin samuwar Allah. Ka san akwai wa'annan mutanen har yanzu, akwai wa'anda ba su da ƙwaƙwalwa. Na ga wani ya fito a TikTok wanda ya taɓa zuwa gidana inda nake yin tara-tara, ya zo ya shigo kawai ya ta zage-zage. Aka ce ka tsaya mana to, tunda ka ce babu Allah, ka tsaya a yi magana mana. Ya ta suntuma ashir, daga ƙarshe ya gudu ya sauka. Sai kuma gashi ana ta bibiyarsa, wancan ya bi shi, wancan ya bi shi. To ya za ka tattauna da mahaukaci? Ai ba yanda za a yi ku fahimci juna, tafin makauniya za ku yi ta yi. Wai wani ya masa tambaya, to shi ƙaƙa aka yi aka same shi, ya ce wai iyayensa ne wai suka yi shi. To kaga da sai kai ta masa tambaya har ƙarshe, to iyayen naka su wane ne suka yi su? Sai ce su ma iyayensu ne. Sai kai ta masa tambaya aje kamar guda 1000, ƙila ya gaza kenan ko, sai ya shiru ya ce dan sai ya je inda ba a da farkon. To kaga dole ya tike dai zuwa ga Allah ne ya yi wannan dai, tunda su iyayen sun yi, to wa'yansu ma sun yi, wa'yansu ma sun yi, ƙila har sai ka kai shi bango sai ya yadda dai tabbas Allah maɗaukacin sarki shi ya samar da kowa da komai daga babu. To hakan nan ma a nan gashi sunna ce ta kafirai wanda an yi a baya, ga wani shi ma ya zo yana jayayya da Annabi Ibrahim, yake gaya wa Annabi Ibrahim cewa wane ne Ubangijinka, me sha'aninsa? Yana jayayya da shi, shi bai yadda ma akwai Allah ɗin ba. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki yake ba mu labari haka kuma mutum yake yi. Idan ya ga an ba shi wani abu na arziki ko wani mulki, sai kaga yana ɗagawa. Shi yasa Allah ya ce an atawallahu mulk, saboda Allah ya ba shi mulki sai yake ganin ya isa. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ke faɗi, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Allah ya ce lallai mutum yana ɗagawa, yana girman kai, yayi jiji da kai, an ra'ahu istaghna, dan ya ga shi ya wadatu, Allah ya bashi kuɗi. Hakan nan kuma mutum yake in ya cika, yadda ƙasar rayuwar duniya, Allah ke cewa inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhazat al-ardu zukhrafaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams, izuwa ƙarshen aya. To haka in mutum ya ji ya cika, ya cika, ya cika, sai ka ji yanzu da wanda ya bashi zai yi jayayyan ma. Haka Ƙaruna ya ce inna ma utituhu ala ilmun indi, da Allah ya bashi dukiya sai ce shi wayensa ne ma, iliminsa ne, da iya taltalinsa da mas da Allah ya bashi. Shi yasa to haka wannan ɗabi'a ta mutum ne. Wannan malama sun yi zantuka dangane da wannan. Wane ne wannan mutumin wanda Allah ya ba mu labarinsa yana jayayya da Annabi Ibrahim saboda Allah ya ba shi mulki? Wa'yansu suka ce ai sunansa Namrud bin Kan'an. Wa'yansu malama suka ce a'a, kada ai wa Allah shishigi, shi dai Allah bai ambaci suna ba. Da ambatan sunan yana da hikima to da Allah ya ambata. Shi dai Allah cewa yi alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih. Da haka Allah bai ambaci kowaye ba. Da haka duk wani wanda zai kawo wani suna rajaman bil ghaibi ne. Kawai Shaci faɗa ne, tunda dai shi dai Allah bai faɗi ba. To akan nan ma suka ce no need a zo a ce ai gashi shine kaza. Allah maɗaukacin sarki ya ba mu labarin me jayayyar da ya yi. Sai Allah yake gaya mana id qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Wato wannan abu da Annabi Ibrahim ya faɗi, siyakin ya nuna akwai wata magana kafin Annabi Ibrahim ya faɗi wannan batu. Kamar me shi ya ce wa Annabi Ibrahim ne ma rabbuka, ko man huwa rabbuka, ko ma sha'anuhu, ko kuma ma fi'iluhu. Dan aka kawai Annabi Ibrahim ba zai ce masa rabbi alladhi yuhyi wa yumitu ba face shi ya faɗi wani abu. Saboda kaga farkon kissar Allah ta yi alamtar ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu mulk. Shin baka yi duba ba ne zuwa ga wannan wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim cikin ubangijinsa saboda kawai Allah ya bashi mulki? To yayi jayayya da shi ya ce masa me? Allah bai yi bayanin abin da ai ya ce ba. Kaga wannan balaga ta Alkur'ani kenan. Wato a baka labari wanda kila ka iya rubuta shi a falle ɗaya, amma a satara guda biyu kawai an baka labarin, kuma kai da hankalinka zaka fahimci abin da ake nufi, saƙo zai kai inda ake so a kai. Kaga balaga kenan. Shi yasa wato kamar ya ce masa ma rabbuka kenan, ko man huwa rabbuka, ko ma sha'anuhu, ko ma fi'luhu, kamar yadda Fir'auna yake gaya wa Annabi Musa wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Kaga yadda Fir'auna yake gaya wa Annabi Musa cewa wa ma rabbul alamin, to wane ne shi wannan ubangijin halittun? Haka Fir'auna ya gaya Annabi Musa. Qala, Annabi Musa ya ce rabbus samawati wal ardi, shine dai wannan ubangijin sammai da ƙasai ɗin, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, in kuntum muqinin, in dai kun kasance masu sakankancewa, masu imani da Allah. To akan nan ma a nan kamar ya tambaye shi ne wane ne Ubangijinka ko menene aikinsa? Sai Annabi Ibrahim ya ce to ga aikin ubangijin, shine rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Ubangiji na dai shine wannan wanda yake rayawa, wanda ke kashewa. Kalmar rabbu a larabci akan ce rabbahu, akan ce rabbabahu, akan ce rabbahu. Ar-rabbu shine al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbiru, wanda yake mahalicci, wanda yake mamallaki kuma mai jujjuya al'amura, shine rabbu. Shine alladhina sha'a shay'a min halin ila halin ila halin tamam, ko allazi ansha'a shay'a ko nasha'a shay'a, shine wanda ya ƙirƙiri wani abu daga babu shi kuma sai ya samar da wannan abin daga wani yanayi. Tun yana iya zama, yana iya rarrafe, yana iya tashi, yana iya tafiya, yana iya gudu, haka yana iya yawo ko'ina. Alladhina sha'a shay'a kenan min halin ila halin ila halin tamam, hamme shi ya cika. Wannan shine ar-rabbu kenan. Kuma wannan siffar ko wa'annan siffofin na al-khaliqu, na al-maliku, na al-mudabbiru ba sa cancanta ga kowa ala wajhil kamali washumuli illa lillahi azza wa jalla. Dukkanin wanda zai raine ka, rainansa yana biyo bayan na Allah ne. Dan zaka ga iyaye ai suna raine ko suna yin raino, amma ai ba saboda shi rabbu ɗin wanda allazina sha'a shay'a ko allazi yurabbil ashiya'a shine Allah, wanda idan shi bai so ba to ko wani ya so, son wani ba zai amfani ba, saboda mashi'ar kowa tana bin mashi'ar Allah ne. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To kaga dai wannan baya tabbatuwa ga kowa sai ga Allah.
Shi yasa dai Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Yuhyi shine yaj'alul jamada hayyan, wa yumitu shine ma wa yumitu ma kana hayyan. Shine wanda yake sanya sandararrun abubuwa su zaman torayayyu suna motsi. Ka duba halitta Annabi Ibrahim daga yin wannan annabi Adam daga yimbu, daga tabo, zaka ga jamad ne. Har kakan ɗan ƙwanƙwasa ka ji yana ƙwanƙwan haka, yana ƙara, amma sai ga shi Allah ya mayar da shi mutum cikakke yana motsi, rabbi kenan. Sa'annan kuma wanda yake sa matacce ya zaman torayayye shine Allah kenan, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ke faɗi, hal ata alal insani inun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce shin yanzu wani yanayi, wani lokaci bai zo wa ɗan adam ba na zamani wanda bai kasance wani abu abin ambato ba ma, da ba kai ba a san da kai ba, ba ma labarinka. An yi wannan lokacin ya zo ya wuce. Kaga wannan duk aikin rabbu ne. Shi yasa dai Annabi Ibrahim yana gaya masa cewa rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Ubangiji na shine wannan wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Sai shi ma yake cewa qala, ya ce ana uhyi wa umitu, ai ni ma ina kashewa ina rayawa. Malama suka ce wato ya faɗi haka ne don ya kwatanta kansa da Allah, ko kuma a'a ya faɗi haka ne don girman kai. Shi ya san ba tsaran Allah ba ne, shi ya san ba zai iya abin da Allah yake yi ba ne. Wa'insu malama na tafsiri suka ce sai ya kiran mutane guda biyu, sai ya sara kan wannan, sai ya baɗe a raye, sai ya ce to wannan ya kashe shi, ya yi irin aikin Allah, wannan kuma ya bar shi a raye. Wai shi ne irin ya kamanta kansa da Allah. Kuma kaga fa bai yi komai ba, ko ga mai hankali bai yi komai ba, saboda ai shi rabbu yakan karɓi ran mutum ba tare da kaga wani wanda ya zo ya taɓa shi ba, yana kwance kawai. Amma kaga shi ai ba irin wannan yi ba, ko wani daga kwanciya bacci shikenan rabbi ya karɓi rayuwar. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Shi yasa kaga shi wani sababi ya aikata na mutuwa, amma ba shi ya kashe ba, shi bai komai ba, dan sai da ya amfani da wani ala sa'an nan ya karme shi. Kaga da kawai da sai ya kashe shi ba tare da ya taɓa ba, duk da aka ma in yayi bai isa ce ya kwatanta kansa da Allah ba. To shine sai ya kyala wancan ya tafi, ya ce to shi ma ai yayi wannan. To Annabi Ibrahim wanda dama haka nau'i na tattaunawa, salo na tattaunawa yake, in mutum ya bu ta waccan ƙofa to ai ba zai iya bi ta waccan ƙofar ba. Sai ya sallama masa tasliman jadaliyan, to mun ji kaya haka, amma ga duk mai hankali ya san babu abin da yayi. Sai ce to fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghrib. To lalle fa shi Allah ɗin nan fa yana zuwa da rana ta mahudatta, kai ka zo da ita ta mafaɗarta. To kaga kuma a nan dole babu yanda zai iya yi, tunda ko dai yaya shi bai isa ya ce zai yi wani tasarrufi cikin rana ba. In ya ɗau wani abu ya sara kan wancan, to rana kuma fa shi me zai ɗauka? Ana faɗin haka sai Allah ya ce fabuhital ladhi kafara, kawai sai ya ɗimauce wannan da ya kafirta, saboda ba zai iya wannan aikin ba, ya gaza. Kowa ya gane cewa wannan ba zai iya kwatanta kansa ga Allah ba. Kaga wannan salo ne da hikima na tattaunawa. Shi yasa malama suka ce wajibi ne ga wanda ya san zai tattauna, zai yi muƙabala ko kuma mujadala ko munazara, lallai ya kasance yana da hikima. Saboda akwai wanda baya buƙatar dalili naqali, aqali yake da buƙata.
Hankali zaka buga masa kuma kowa ya gane ya kai ƙasa. Kaga ba aya ba hadisi, haka ne to gashi kai ma i. Shi yasa wani zubin in baka iya ba ga ka da hujja a hannu, amma sai ka dawo ana ganin kai ne ka gaza, an ka da kai. Kuma ba hanyar da kake kai ce ba ta da dalilin ba, kai ne baka iya amfani da dalilin ba, ko baka san dalilin ba, gashi a hannunka. Ta aka kuma sai ka a maimakon ka jawo wani, sai ka kasance sanadiyar jefa shakku ga wani wanda yake hanyarka, ko kuma sanadiyar barin hanyar ga wani wanda shi yake kan irin hanyarka kuma ta silarka. Shi yasa Allah ya ji kan wani babban malamin mu Sheikh Anas Tawfiq Ghana, ba daban ya mutu ba, ai ya ce kada kaga ana zuwa ana tattaunawa, kai ma ka je kawai ka ce ai kayi karatu zaka kutsa kanka. Yace wannan aiki haka Allah ke zaɓin mutane. Tabbas dai ba a yin sa sai da karatu, amma ba karatun ba ne kadai, ba karatun ba ne kadai, saboda wani ga karatun amma salo da irin yanayi da irin hanyoyi shi bai san yadda za a yi amfani da shi ba. Don wani jahili ne amma sai ya ta wahal da kai, sai jama'a su fahimci uwa kai ɗin fa ka gaza, kuma shi ne a haƙiƙa ya gaza. To kaga dai yanda Annabi Ibrahim ya yi masa, yana yin akan fabuhita alladhi kafara, sai wannan wanda ya kafirce ya ɗimauce ya rikice, wanda daman duk wanda kaga ana tattaunawa da shi ya tsaya ya kasa faɗan wani abu, to an kai shi bango. Shi yasa zaka ga irin waɗanda suka san yadda ake tattaunawa, in ka duba irin su Zakir Naik, Zakir Naik ana tattaunawa da yana tattaunawa da mutum, in ya ga ya rikice sai ce to karɓa addini kawai. Eh, kan ma ka tsaya wai yi masa wai ta kawai karɓi, saboda ya dai rikice, dan in ka bar shi to shedan ya yi masa sabon wahayi. Shi yasa ana zuwa gaba sai ce kawai kawai ai ka karɓa addini, an gama da kai. Dan duk wanda ka kai shi ƙarshe ai ya rikice, to ba shi da abin faɗi. Eh, kada ka bar shi yayi wasa da hankalin mutane. To kaga wannan shine abin da muka karanta. Daga cikin abin da muka fa'idanta da shi cikin wannan ayar shine balagatul Qur'an al-Karim, balaga ta al-Qur'ani fi ardil umur al-ajiba ma'arad at-taqriri wal istifham. Balaga ta al-Qur'ani yadda ke kawo abubuwan ban mamaki, sai ya bujiro da su da siga ta tabbatarwa ko ta tambaya. Alam tara, shin baka yi duba ba ne? Kaga an janyo hankalinka, sai ka fara ji a ranka a zuciyarka ban dubi me ba, sai a gaya ma wannan saƙon a gaba. To wannan irin salo da siga na balagar alƙur'ani wanda zai tayawwa da mutum wato atifa na mahimmancin da kuma ihtimam ga abin da za a gaya masa. Za ka ga duk abin da aka yi ma tambaya sa'an nan aka gaya ma ya fi zama a kanka. Haka kuma za ka ga wannan salon koyarwar Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, sai fara wulla ma tambaya. Dan yanzu idan aka fara wulla ma tambaya, to yanzu in ka hararo abin da yake kusa da daidai, to yanzu ka rage wa wanda zai gaya ma hanya, kawai ƙarasawa zai yi. Haka kuma idan ka ji ka yi kuskure sai aka gyara ma, kaga koda a karatu da ake na allo ko in dai gurin da ka zo aka ja aka nuna ma cewa ka yi kuskure, kana gane wannan wajen, kana riƙe shi. Nan wani ma alama yake sawa wannan waje, wanda koda ya tashi daga gurin darasi, to in ya zo nan wajen ya san nan malam ya kama ni da kuskure, sai ta maimaita wajen. To yanzu yana daga cikin guraren da ƙila ba zai taɓa manta su ba a cikin rayuwarsa. Shi yasa in kaga ana tattauna da irin wannan masu hadda alƙur'ani, zaka ji mutum yana ba da labari ko surar da ta fi bashi wahala, dan a shi ne aka ringa kama shi. Shi ne zaka ji yana ai sura kaza sura kaza, saboda abin da ƙila kayi kuskure aka tuna ma.
To haka irin wannan salon ma zaka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na amfani da shi. Kamar hadisin Mu'adh bin Jabal ko ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallama ala himarin faqala ya Mu'adh atadri ma aqu Allah ala al-ibad wa ma aqu al-ibad ala Allah? Qala qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Haka kaga ko kuma a jefo abu kawai sai a tashi a bakku, kamar yadda manzo Allah ya faɗi ga sahabbansa ya ce uridat alayya al-umam fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ra'at wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war-rajulan wan-nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun idh rufi'a li sawadun 'azimun fa dhanantu annahum ummati fa qila li hadha Musa wa qaumu. Haka har izuwa ƙarshe sai manzo Allah ya tashi kuma sai ya shiga gida ya ba wa sahabbai assignment. To kaga irin wannan ya fi janyo hankalin mai shi da ba da kulawa akan abin da ake gaya masa. Haka nan ma Allah ya ce alam tara. To kaga wannan balaga irin ta Alkur'ani kenan. Sa'an nan kuma daga cikin abin da muka fa'idanta da shi shine annal haqqa la tumkinil mujadalatu fihi. Gaskiya fa baya yuyuwa ai ja'in ja da gaskiya. Duk wanda yayi ja'in ja da gaskiya sai Allah ya kai shi ƙasa. Haka ɗabi'ar gaskiya take. Bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batili fayadmaghu fa idha huwa zahiq. Kaga shi yasa da aka kara da gaskiya da ƙarya sai Allah ya ce fabuhita alladhi kafara, saboda shi ɗin akan ƙarya yake. Shi yasa daga cikin abin da za mu fa'idanta da shi cikin wannan ayar cewa baya yiwuwa a yi ja'in ja da gaskiya kuma a kai labari. Hakan nan daga cikin abin da muka fa'idanta da shi cikin wannan ayar shine isbatu anna man ja'ada Allah fa huwa kafirun. Mun fa'idanta da cewa dukkanin wanda yayi ja'in ja yayi musu da samuwar Allah kafiri ne. Duk wanda yayi musu da samuwar Allah kafiri ne, dan Allah ta yi fabuhita alladhi kafara. Kaga ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbihi fi wujudihi wa fi uluhiyyati, sai kuma Allah ya ce fabuhita alladhi kafara. Kenan duk wanda yayi ja'in ja yayi musu da samuwar Allah kafiri ne. Hakan nan daga cikin abin da za mu fa'idanta da shi shine tahadhiri ga yin gargaɗi ga hana zalunci. Tahadhiri da yin zalunci, dan Allah ya ce wallahu la ya'dil qaumaz zalimin. Allah baya shiryar mutanen da suke azzalimai. Akwai abubuwa da yawa ina ganin wanda saboda mu ci gaba za mu dai bar shi a haka. Mun dai ɗan fa'idanta da abubuwa kaɗan dan ba sai mun karanto gaba ɗaya ba. Amma dai wannan ya nuna ma ƙarfin hujja akan gaskiya da kuma gazawar ƙarya. Don mutumin da ya ja in ja da gaskiya to zai bayyana ga dukkanin mai hankali cewa tabbas akan ɓata yake, saboda Allah baya shirya waɗanda suka yi zalunci. Babu kuma zalunci sama da misalta Allah ko kuma shirka wa Allah. Sai Allah ya ce me?
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Allah maɗaukacin sarki ya ci gaba da bayani, ya ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'atha qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da yawm قال بل لبست 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Allah ya ce aukan ladhi marra ala qaryati, ko kuma kamar wanda ya shuɗe ya wuce ta wajen wata alƙarya, wa hiya khawiyatun ala urushiha, wannan alƙaryar ita ta faɗi akan gininta, wato ta ruguje ta rushe, sai ya zo wucewa yana ganin ta, ƙala sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, kamar yana mamaki ta yaya Allah zai rayar da wannan alƙaryar bayan ta mutu. Gina nan ginin da aka yi a cikin wannan alƙarya ya rushe, ba mutane, kowa ya halaka. Sai ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, to ta yaya Allah zai rayar da wannan bayan mutuwarta? Sai Allah ya so ya nuna masa ishara a karan kansa, ikonsa a karan kansa. Fa'amata wallahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi tsawon shekara 100, Allah ya kashe shi. Thumma ba'asahu, sa'annan Allah ya tada shi, Allah ya tashe shi. Wato yana mamaki kan alƙarya gata ginin ya rushe, kowa mutane duk ba komai, kamar ma ba a taɓa rayuwa a wajen ba. Sai yake mamaki, to ta yaya Allah zai tada wannan bayan kowa ya mutu, ginin duk gina ne sun rushe. Fa'amata wallahu mi'ata amin, dan Allah ya nuna masa ishara a karan kansa, sai Allah ya kashe shi. Yana cikin mutuwa har tsawon shekara 100. Thumma ba'asahu, sa'annan Allah ya tada shi. Qala, sai Allah ya ce da shi kam labist, kwana nawa ka zauna a mutuwa, kwana nawa kai? Qala, sai ya ce labistu yawman aw ba'da yawm. Ai ina jin, wato yana shakka, ina jin kwana ɗaya ne na yi ko kuma rabin kwana, yini kenan. Ƙila wato bishakki yana shakka, wato wa ka sa mutum yana shakka, wa sai ga kamar yanzu yanzu ai na kwanta bacci, kamar yanzu ne ai. Shi yasa in ma dai kwana ɗaya ne ko dai rabin kwana. Ƙala, sai Allah ya ce masa bal labista mi'ata amin, ya ce bari dai ka zauna ne a wannan mutuwar da kai shekara 100. Sai Allah ya so ya ƙara nuna masa wata isharar, sai Allah ya ce fanzur ila ta'amika, kalli i duba zuwa abincinka, wa sharabika, da kuma abin shanka, lam yatasanna, bai canja ba, bai yi furfura ba, bai yi ya ke cewa funfuna ko wannan, bai canja ba, lam ya taghayyar, lam yatasanna, bai canja ba. Aka ce yana budewa har irin tiririn nan ma ya ga yana yi, kamar yanzu kai ka ce aka sauke shi, saboda Allah ya nuna masa ishara, ya nuna masa ƙudura tasa. Sai Allah ya ƙara ce masa wanzur ila himarika, i duba zuwa ga jakinka, wali naj'alaka ayatan linnas, domin mu sanya ka ka zamanto izina, ka zamanto wa'azi, ka zamanto aya ga mutane.
Dan na baya su gane fa Allah yana da iko kan komai. Sannan kuma wanzur ilal izami, yana dubawa sai ya ga wannan jaki duk ya zama ƙasa. Yana dubawa sai duk ƙasusuwa ya diddige. Sai Allah ya ƙara ce masa wanzur ilal izami, dubi wa'annan ƙasusuwan na jakin, duba kaifa nunshizuha, yadda za mu tattara ta mu haɗa ta. Thumma naksuha lahma, sa'annan mu lullaba mata nama. Aka ce yana dubawa sai ya ga gashi ƙasusuwa suna haɗewa. Joint ake cewa ko kowace gaba tana zuwa ta haɗe da ƴan uwarta. Ya ga gashi nama yana tsirowa a jikin wa'annan ƙasusuwa. Kawai sai gashi jaki ya tashi. Nan aka ce da ya tashi har ya kuka, ya kuka, ya bugi ƙasa a gabansa. Kaga wannan in ba dan sha'anin Allah ba ai ka fita da gudu. Eh, ai ka fita da gudu. Ba wai dan sha'anin Allah ba, kaga kana tsaye, kaga jaki ga ƙasusuwa, kaga ga nama yana shiga jikin ƙashi, kaga ya tashi kuma a gabanka. To yana ganin haka, falamma tabayyana lahu, yayin da ya bayyana gare shi, ƙala sai ya ce a'lamu, ya ce ni kam na sani ko ina sani anna Allah ala kulli shay'in qadir, lallai Allah mai iko ne kan kowane abu. Kaga Allah ya nuna masa ishara. To aka ‘yan uwa cikin wannan ayar, kamar yadda Allah ya ce au kallazi marra ala qaryatin, wannan zaka ga au kallazi marra ala qaryatin kamar atafi ne ga abin da muka karanta na baya. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, wato yanda ka san dai atafi ne, au alam tara ila misli alladhi marra alaihi ko marra ala qaryatin, kamar atafi ne, kamar Allah na cewa alam tara ila misli alladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Dan daga cikin huruful atfi akwai au, au kallazi marra ala qaryatin. Shin baka yi duba bane kuma kamar kwatankwacin wannan da ya wuce ta wajen wata alƙarya? Wa'yansu suna cewa wai Baitul Maqdis ne, shi kuma wannan suna cewa Uzairu ne. Shi dai Allah bai yi bayani ba, Allah bai ce kowaye ba. Almuhim dai ƙissar ta baka saƙo na iko na Allah, ka tabbata Allah yana da iko akan komai. Gashi kuma Allah ya yi a aikace. Sanin cewa alƙarya kaza ce ko kuma a'a ai wanda abin ya faru gare shi Uzairu ne ko ba wannan ba, ba shi da bukata. Da yana da muna da buƙatar wannan, to da Allah ya gaya mana. Shi dai Allah bai faɗi cewa kowane ne ba, kowace alƙarya ce. To a gurguje ‘yan uwa, daga cikin abubuwan da muka fa'idanta da shi cikin wannan ayar, daga cikin abubuwan da muka fa'idanta da shi cikin wannan ayar shine balagatul Qur'an. Wato nan ma akwai balaga ta Alƙur'ani, haisu yunawwi'u al-adillata wal barahin ala al-umuri al-azima, ta yanda zaka ga Alƙur'ani yana canja salo nau'i nau'i gurin bayar da dalilai da hujjoji akan al'amura manya. Kaga Allah ya fara mana da can, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. Nan ma ga hujjoji ƙwarara an ƙure mai shi. To sai kuma Allah ya ci gaba da bamu wani labarin yana nau'anta dalilai. Sai Allah ya ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Kaga zaka ga kamar da wannan ayar da aya ta baya duk a siyaki ɗaya suke magana. Sa'an nan kuma Daga cikin abin da muka fa'idanta da shi shine abin da muka bayani, akwai al-isharatu ila annahu la yanbaghi an yahtamma al-insanu bi a'yani ashabi al-qissati, id law kana hadha min al-umur al-muhimma lakana Allah yubayyinu dhalika wa yaqulu fulanun wa yubayyinu al-qarya. Za mu fa'idanci cewa akwai nuni zuwa ga cewa mutum bai kamata ya mahimmantu da kama sunaye haka sai an gaya masa to suwaye ma'abota wannan kissar. Nan za ka ga daga cikin malama na bid'a za ka ga Ashabul Kahfi har sunansu ake ma rubutawa, ake sirkulle da shi. Hakaran shi ma yana da suna, a haka aka rubuta a jikin allo a yi abubuwa da shi. To wa ya gaya ma sunan? Ballantana ma haka ce wani wato sirri ne zaka bayar ka yi tsubbu da shi. Waye ya gaya ma sunan? Rajaman bilgaibi ne, Allah bai faɗi ba, manzan Allah bai faɗi sunan ba. Shi yasa to kaga a cikin wannan kissan ma da muka karanta, wato akwai ishara zuwa ga bai kamata mutum ya mahimmanta sai ya ji suwaye abin ya faru a kansu. To in ka ji sunansu ko suwaye, me zai amfanar da kai? Kai dai abin da ake so ka yi izina, ka wa'azantu da abin da aka gaya ma cikin wannan kissar, akan wa ta faru ko a wani gari ne ko yaya aka yi, wannan duk bai sha ma kai ba. Hakan nan daga cikin abin da muka fa'idanta da shi shine annal ibrata bil ma'ani wal maqasid duna al ashkhas. Abin da ake izina da shi ma'anonin abubuwan da ake gaya ma, saƙon da ke ɗauke cikin wannan ayar, saƙon da wannan aya take ɗauke da shi, manufar baka labarin, ba wai a'a wanda abin ya faru da shi ko kuma a garin da abin ya faru ba, cewa a gari kaza ne ko akan wannan ne, abu zai canja wa abin dai da ya faru suna ba, ko kuma nau'i ko salo, ko ya rage ko ya ƙara. Ya faru ya faru. To akwai wannan. Sa'an nan kuma daga cikin abubuwan da muka fa'idanta da shi shine qusuru nazrul insan wa annahu yanzuru ila al-umuri bi mi'yar al-mashahad al-manzur ladayhi, liqawlihi hadha ar-rajul anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Za mu fa'idanta da cewa wato cikin wannan aya akwai gazawa na duban mutum, ta shi mutum yana duba al'amura ne da ma'auni na abin da ya gani, da zahiri yake amfani da shi ko shi yasa shi wannan da ya zo ya wuce ta wajen wannan gari sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, saboda kai mutum kana amfani ne da abin da ka gani. Shi yasa shi ma da ya gani sai ya ce ta yaya Allah zai rayar da wannan alƙarya bayan ta mutu, saboda da zahirin da ya gani yake amfani. To kaga wannan yana nuna gazawa ɗan adam. Kaga amma da yake Allah ba a kwatanta shi da mutum, sai gashi Allah ya ba wa mutum mamaki ɗin, kuma Allah ya tayar da abin ya nuna wa mai shi. Sa'an nan daga cikin abin da muka fa'idanta da shi shine bayani ƙudratullahi azza wa jalla fi imatati hadha ar-rajuli limuddatin mu'ayyana, shine bayanin iko na Allah gurin kashe wannan mutumi ga wani lokaci sananne. Allah ya kashe shi har tsawon shekara 100. Kaga wannan akwai iko da ƙudura na Allah. Thumma ihya'uhu, sa'annan Allah ya rayar da shi. Kaga a cikin wannan ayar akwai bayanin iko, ƙudura na Allah. Sa'annan kuma daga cikin abin da zamu fa'idanta da shi shine isbatul kalami lillahi azza wa jalla, tabbatar da zance wa Allah Maɗaukaki, saboda Allah ne ke gaya masa ko kam labist, qala labistu yawman aw ba'da yawm, qala bal labista mi'ata amin. Duk Allah ne ke gaya masa. To kaga akwai tabbatar da zance wa Allah. Sa'an nan kuma daga cikin abin da muka fa'idanta da shi shine jawazu ikhbaril insani bima yaghlibu ala zannihi wa annahu idza khalafa alwaqi'a la yu'addu mukhti'an liqawlihi Qala kam qala labistu yawman aw ba'da yawm kai. Wato ya halatta halaccin bawa mutum labari da abin da ya rinjaya akan zatansa, shi yana zaton kaza, ko da kuma ya saba wa waƙi'in, ya faɗi ba daidai ba, ba a lissafa shi daga cikin wanda ya kuskure, tunda ai an masa tambaya kwana nawa kai, an gane, sai ya ce ko dai kwana ɗaya ko kuma yini ɗaya yayi. To kaga yanda ai ya faɗi ba za a lissafa shi a ce a'a ai yayi kuskure kaza kaza ba, daman ai can kashi ma yayi. Shi yasa ya ce labistu yawman aw ba'da yau. To dai haka akwai abubuwa masu yawa, amma daga ƙarshe za mu fa'idanta da tabbatar da karama waliyai. Shi ma wannan ai waliyi ne ko? Shine isbatu karamatul awliya, tabbatar da karamomin waliyai. Saboda daman walihi akan yi masa karama ne don ya kasance taimako gare shi cikin al'amarin addininsa ko kuma al'amari na duniyarsa, Allah ya taimake shi. Kamar yadda malama suke faɗi dangane da karama, shine amrun khariqun lil adati yujri Allah ta'ala ala yadi waliyin min awliyaihi ma'unatan lahu ala amrin diniyyin aw dunyawiyyin. Karama shine wani al'amari ne mai keta al'ada. A al'adance sai kaga ba zai yiwu ba, sai kaga abu ne mai wahala a al'adance, wanda Allah ke gudanar da shi a hannun wani waliyi daga cikin waliyansa, ma'unatan lahu, dan taimako ga shi wannan waliyin. Kaga wannan ai abin ya taimake shi ko? Dan da ya ga abin cewa yi a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir ko? Kaga saboda abin ya ƙara masa yadda da Allah da imani da Allah. Haka ita ma daman karama take. Me shi saboda yana da buƙata, shi yasa malama suka ce in ka dubi karamomi na tabi'ai da aka ringa samun karamomi, babu su, babu irinsu a zamanin sahabban manzon Allah. Don wannan akwai ƙarfin imani. Su ga manzon Allah a gabansu suna kwankwadar imanin ta maɓuɓɓuga na wahayin Allah, wanda ake wahayin ne yake gaya musu ga yanda Allah yake so a yi. Shi yasa za ka ga ba a samu karamomi da yawa kamar yadda aka samu cikin tabi'ai ba. Shi yasa shi karama akan yi wa walihi ne ma'unatan lahu, dan taimako gare shi, ala amrin diniyin, akan al'amari na addini, au dunyawiyin ko na duniya. Sai dai a wajen Ahlus sunna la tasilu karamatul walihi ila misli mu'jizatil anbiya'i wal mursalina. A mazhabi na Ahlus sunna, karamar walihi ba ta kaiwa kwatankwacin mu'jizozi na annabawa da manzanni. Saɓanin 'yan bida'a suna da ƙa'ida ma jaza an yakuna mu'jizatan linabiyyin yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin. Duk abin da ya yuyu ya zamanto mu'ujiza ga wani annabi, to zai yiwu ya zamanto karama ga wani waliyi. To duk ta nan ne kuma za ka ga suka bi suka ringa bawa shewunansu wa'insu karamomi na ƙarya. Ta nan ne za ka ji Shehu yana an bashi kunfa ya kunu, ko manzan Allah bai ce an bashi ba. Kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi saqani al latifu nahwa kankan war rabbu a'tani maqama kunkun. Wai Allah ya kora shi can wajen kankan, yace war rabbu Ubangiji a'tani maqama kunkun, ya bani matsayi na kunkun. Kun fa yakunu, inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Ta nan ne kuma suka ce waliyi zai iya ganin Allah ƙuru-ƙuru da idansa, kamar yadda yake cikin Kashiful Albasa an Faidatul Khatimi Abul Abbas na Shehu Ibrahim Inyas.
Da ya zo gurin mas'alar abin da ya yi naƙalinsa cikin Ar-Risalatul Qushairiyya shine hal tajuzu ru'yatullahi bil absar al yawma fi dunya ala ji'atil karama, shin zai yi a nan a duniya a ga Allah saboda karama? Sai ya ce wal jawabu fihi anna al aqwa la yajuzu li usul al ijma'i alayhi. Sai kuma ya kawo wa qad sami'tu al imama Aba Bakr bin Fawrak yahki an Abi al Hasan al Ash'ari annahu fi zalika qawlayn fi kitab ar-ru'ya al kabir. Sai ya je shafi na gaba sai ce qultu, Shehu Ibrahim ya ce ni nace wa qad sahha, ya ce haƙiƙa ya inganta annan nabiyya, lallai annabi sallallahu alaihi wasallam ra'awu lailatal isra'i, ya ga Allah daren Isra'i. Sai ce kuma wa ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin yajuzu an yakuna karamatan li waliyyin. Sai ce kuma ai duk abin da ya yuyi ya zamanto mu'jiza ga annabi zai yiwu ya zamanto karama ga waliyi kuma. Sai Shehu ya ce wala farqa bainahuma illa tahaddi ala sahih al maqbul. Sai ce babu bambanci tsakanin karama da mu'jiza kan zance ingatacce, sai dai kawai tahaddi. Wala farqa bainahuma illa tahaddi, shine shi ba zai yi tahaddi ya kalubalanta ba, ko ya ce shi kaza zai yi. Kaga to wa'annan karama kenan. Shi yasa mu a wajen ahli sunna ba sa kaiwa, dan ba yanda za a yi kai a ce ma da kai da ubangidanka duk ɗaya ne, kayan da ubangidanka ya sa kai ma shi zaka sa, ai da akwai raini a ciki. Ko a kasuwa ne in ka ga yaronka da Allah irin kayan da ka sa yake sawa, ai yanzu ka yi shirin korarsa ko? Eh, ai ka ce takara yake da kai, yana haɗa kafaɗa da kai. To shi yasa wannan ka'idar da suka ƙirƙiro ba an ce wani shehu shi ma Allah ya bashi. Ana tafa ana tafa sai ka ce shi ma ai shi ma jikan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ai shi ma yana yi. To amma a wajen ahlus sunna akwai karama, wannan ma karama ce muka karanto ko? Wannan aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amata wallahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labist qala labist yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin, har dai zuwa ƙarshe. Wannan karama ce Allah ya nuna masa. Haka kissar ashabul kahfi karama ce. Haka kissar Maryam, abin da ake samunsa a lokacin rani, a lokaci kaza sai a samu a lokaci kaza, wannan karama ce Allah ya yi mata. Hakan nan mutane ukun nan da manzon Allah ya ba da labari, dare ya yi musu, hadari ya haɗo, sun shiga sun zo nan wani kogo sun shiga, marmara ta zo ta danne ƙofar kogon. Suka ce babu abin da zai tseratar da mu daga nan face ayyukanmu. Wannan ya ce shi kaza ya yi, wancan ya ce shi, wannan karama ne su ma. Haka kuma har yanzu akwai karama cikin ahlus sunna. Wannan aƙida ta ahlus sunna har yanzu akwai karama, har yanzu akwai karama. Amma ba mutum ne yake sa wa kansa ba. In ka ji mutum yana zan yi kaza, to waliyin shedan ne. Dan shi waliyin Allah baya haka, sai dai ta faru ma sai an wuce sai ya gani. Wai kamar ta wani aka ce wai shi wai dan Nasiru, wai ana tafiya a cikin teku, wai ya ce wa ɗalibin, to idan ana tafiya fa ka ringa ambatan sunana. Wai shi kuma wai zai ringa ambatan sunan Allah. Kawai shi wannan ɗalibi yana ambata sunan shehu, yana ambata sunan shehu, wai sai wani wai sai ya lallaɓo ya ce kai yana sa ka kana shirka, yana ambatan Allah kana ambatansa, ka ambaci Allah, wai yana ambatan Allah sai ya waɗa. Wai sai shi sai ya zo ya kamo hannunsa ya fito da shi, sai yake tambaye sa wai me ya faru, sai ce wai wani mutum ne ya ce kana sa ni ina shirka, wai ina wai kai kana ambatan Allah ina ambatanka.
Yace wai kai nan ai matsayinka bai kai ka ambaci Allah ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga shi ma wai ya nuna karama kenan, ya ce a ambaci sunansa. A wannan ba waliyin Allah ba ne. Allah ya sa mu dace. To da haka dai abu na ƙarshe kenan, akwai tabbatar da karamar wali. Wannan shi ma waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Allah ya raya, Allah ya kashe shi, ya rayar da shi, ya sa abincinsa bai canja ba, ya gani da idansa. Haka kuma ya rayan masa da jakinsa a gabansa don ya ƙara imani. Haka kuma ya ƙara imanin, ya ce ƙala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya ce na sani Allah na iko duk akan komai. Kaga wannan walihi ne. Allah ya sa mu dace. Ban sani ba ko akwai mai tambaya. Ba mai tambaya ko? Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, lakal hamdu ala ma qadait ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.